Labarinmu na yau tabbas ya zo da abun mamaki. Wata rana da yammaci muna zaune da abokina a majalisarmu inda muke hira muke shaƙatawa. Sai yake ce mini, abokina, yau fa tashin sahabbai ne, bani da ko sisi a jikina. Sai na ce masa, aiko ni ma kusan haka, amma dai ni hana rantsuwa ina da wata gudan ₦1,000 a cikin akawun ɗina. Sai ya ce, a lalle kai da sauƙi. Sai na ce, to haka ne kam, amma abin da nake ga zami shine bari in ciro mana wannan ₦1,000 sai mu raba ta ₦500 biyar, kowa sai ya samu abin da zai dan kashe uzurin da ke gabansa. Muna cikin wannan magana sai muka ga wani mai bara da yarsa budurwa tana masa jagora sun tunkaro inda muke. Ko da suka iso sai dattijon ya tsaya a gefe guda, ita budurwan ya ta ƙaraso wajenmu ta mana sallama, sannan ta gaishe mu. Buɗan bakinta sai take cewa, bayan Allah, dan Allah ku taimake mu kamar yadda Allah ya taimake ku. Wannan da kuke gani mahaifina ne, ba shi da lafiya, an rubuta mana magani amma tun safe muke bara mun gagara samun kuɗin da za mu saya. Yanzu haka maganar da nake muku ko abinci ba mu ci ba. Idan kuna da hali ku taimaka mana da abin da za mu sayi magani ko kuma abinci da za mu ci. Sai muka kalli juna ni da abokina, kana tausayinsu ya kama mu, gashi dai mun san bamu da ko sisi. Sai na ce, abokina, wannan sun fi mu matsala, ya kamata mu taimaka musu. Sai ce, to ya za a yi? Sai na kalli budurwar nan na ce mata, baiwar Allah, nawa ne kuɗin maganin naku? Sai ta ce ₦2,500. Nan take na miƙe, abokina ma bai san me zan yi ba. Na nufi inda mai POS yake, ina zuwa na bashi ATM ɗina, ya cire mun ₦1,000. Sannan na ɗauki wayata na bashi, na ce masa, bawan Allah, ga wayan nan jingina, ka bani ₦2,000, an jima ko gobe zan kawo maka in karɓi wayata. Ya ce ba damuwa, ya ɗauki ₦3,000 ya ban. Na dawo inda suke, sannan na miƙa mata 3,000, na ce gashi baiwar Allah, 3,000 ne, 2,500 kamar yadda kika faɗi kuɗin magani ku saya, 500 kuma ku lallaɓa ku nemi abincin da za ku ci. Ta mana godiya, sannan ta je ta nuna wa mahaifin, shi ma ya ƙaraso ya ƙara mana godiya. Muka ce ba komai, suka tafi. Bayan minti 15 sai abokina ya ce akwai wani abokin shi mai nama, mu biya ta wajen shi, idan yana da 200 ya ba mu mu hau abin hawa mu tafi gida. Haka ko muka yi, muka ratse wajen mai naman nan. Isar mu ke da wuya, me za mu gani? Ai sai muka ga wannan mabaraci da yarsa budurwa an zuge musu tsinkayen tsire tare da maltina masu sanyi a gabansu, suna ci suna limshe idanu. Mamaki ya kama mu, duk sai suka kau da kai suka fara wasu 'yan kame-kame. To abokaina, masoyana, me ya kamata mu yi? Mu ce su biya mu kuɗinmu ne, ko kuma mu ma mu zauna mu ci tsiran nan mu rage zafi, saboda ba ko naira muke da shi ba?